Idan zan faɗi annabi, lafazin sai gwal nake ɗaukowa, na zinare nake ɗaukowa. Fi zikir wasfihi, idan zan siffanta annabi, in zan siffanta annabi, gwal nake ɗaukowa. Yace sai ka ji ina cewa Muhammadu mai fitahul futuhati, sayyidi wa khatimu sulkin rusuli, khatiman muqaddama. Haka nake cewa. Sai in dinga cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahum, bihi zinatil hadaratu wa qir wa azima. To irin haka nake faɗa, in dinga cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Har abada. Shehu ya ce Allah ya rubuta manzan Allah da'iman wa abadan abin girmamawa ne, da'iman wa abadan. Ka dinga ganin sunayensa, Allah yana sai kurin Allah ya rubuta sunansa don ban girma a jikin girgije sai a gani, a jikin bishiya sai a rubuta sunansa. Malam. To haka ne, muna tafiya a jirgin sama a kwanan nan, ina kallon inda wata zazar wasu ciyayi a zahiri ga sunan sun rubuta Muhammadu da babban rubutu, in a ƙasa kake bai da zaka gani. Amma da muke muna sararin sama, na yi ƙoƙarin in ɗauko wayata ko za ta iya ɗaukan gurin, abin ya yi ƙiwa. Duka ishara ce wannan. Amma fa sai ranar da duk kowa aka makure shi, aka cire rawukansa, Allah ya ce ku sake fitowa daga ƙasa, ku zo ku ga wanda zai hau kan almaƙamul Mahmud. Tunda ai na gaya muku tun a duniya ina cewa da shi a sa'an yab a saka rabbuka maqamin mahmuda, to ku zo ku gan shi ko hiwaye yau. A nan wani in ya gunza ihu a nan, inda da mutuwa kuma mutuwa zai yi, ya san cewa to fa yau ya jawo kansa musibar da ba zai iya da ita ba. Allah ne ke gaya masa haka. Tun da kaji ina cewa wala saufa yu'dika rabbuka, ya ƙara haƙuri ya Rasulallah, zan baka fa. To wai me za a bashi? Eh, kai ba ka ga abin da aka bashi a nan duniya ba? Wa ka taba ganin an ba wannan?